Bismillahirrahmanirrahim. Kairiya. Babi na 26. Wasu nurse ne suka shigo ɗakin suka cire mata duk wasu drips na jikinta. Suka ƙara mata allura. Ɗaya daga cikin nurse ɗin ta ce wa Ammar yanzu kam ta samu sauƙi insha Allah. Ammar ya musu godiya. Washe gari da safe, Kairiya ta buɗe idonta a hankali sai kalle-kalle take.
Cik ta tsaya da ta kalli Ammar da yake a kwance. Ta tashi a hankali har ta iso inda Ammar yake.
Kallonsa take ba ko gifta ido, tun daga dogon baƙin gashin kansa, gashin girarsa baƙi wanda ya kusan haɗewa, dogayen idanuwansa, dogon hancinsa. Da sajensa, hannunta ta ɗaga ta shafa fuskar shi. Ta ƙara kai hannunta ta ja dogon hancinsa. Da hankali ya buɗe idonsa, ganinta da ya bai san lokacin da ya tashi ba. Ita ma ta ja baya, Ammar ya ce, "Kin me kika mun?" Ita kuma sai ja da baya take ta ce, "Ka yi haƙuri." Ammar ya girgiza kansa ya ce, sai ta ƙara ja da baya ya ƙara cewa, "Ba zan miki komai ba. Ki zo don Allah." Sai ta ƙara ja da baya. Zainab ce ta shigo ɗakin da sallama, da gudu ta je ta runguma Ammar ta ce, "Ya Ammar, wata 8 ban ganka ba, gaskiya na yi missing naka sosai." Ya murmushi ya ce, "I miss you too." Zainab juyawa ce ga Kim, da gudu ta je ta rungume ta ta ce, "I miss you, sis. I miss you so much. Ya jiki?" Kairiya tana kallon ta baki buɗe ta ce, "Ce miki akai bayan da lafiya? Wace ce ke?" Zainab ta kama hannunta ta ce, "Kin manta Zainab ce fa, your darling sis." Kairiya ta tura bakinta ta ce, "Ya kina kama da that monster?" Juyawa Zainab ta yi ta kalli Ammar sai ta fashe da dariya ta ce, "He is not a monster, he is your brother Kim." Ammar ya ce, "Yauwa, yanzu kin yarda?" Kairiya ta ɗaga kanta alamar ita yarda. Bayan sati 2, Kairiya ta samu sauƙi sosai, ba abin da yake damunta. Sai memory ɗinta da ta rasa. Har yanzu bai dawo ba, daman su ma ba su saka rai a yanzu zai dawo ba. Dakta sun gama duba ta har an rubuta musu takardar sallama. Abba ya siya musu gida a New Delhi ɗin kusa da asibitin. Dakta sun sallame su akan za suna kawo Kairiya check-up duk bayan sati 3. Gida ne mai kyau, 3 bedroom sai falo biyu da kitchen. Ammar ya ɗauka ɗaki ɗaya, sai Kairiya da Zainab ma ɗaki ɗaya da wata mai aikin su mai suna Firya. Bayan kwana 3 Zainab ma ta koma Najeriya. Daga Ammar sai Kairiya da kuma Firya. Firya tana kwana da Kima ɗaki ɗaya. Bayan tafiyar Zainab, Kairiya ba aikinta sai kallon Indian film da tsokanar Ammar. Ta mai da shi kamar wani kakanta. Zaune take a falo tana kallon Sanam Teri Kasam, ga handkerchief kusa da ita sai famar hawaye take tana sharewa. Daga baya kawai sai ta fashe da kuka. Ammar da ke zaune a can gefe ya ce, "Ke miye wannan? Zan kashe tibin fa." Kairiya ta juya ta kalle su ta ce, "Ammar, ka ga yadda ake soyayya? Ammar, ka san ya so yake? Dan ni gaskiya umma na manta." Take ta ji zuciyarsa ya buga, ya tashi ya shiga ɗaki abinsa ya bar ta ta ci gaba da kallon fim ɗinta. Da daddare Ammar yana zaune a falo kawai sai ya fara jin gidan na warin ƙonewar abu. Da gudu ya shiga cikin gidan yana kiran sunan Kairiya, yana duba kicin kawai sai ya ganta kicin ɗin duk hayaƙi sai tari take. Ga wuƙa da albasa a hannu, da gudu ya kashe gas cooker ya fitar da ita a kicin ya ce, "Kin meye wannan? So kike ki ƙona gidan?" Ta ce, "Abinci nake so na girka." Ransa ya ɓaci ya ce, "Are you stupid? Idan yunwa kike ji ba sai ki faɗa na kai ki ci abinci ba." Kairiya tana hawaye ta ce, "Ba na jin yunwa, ina so ne kawai na yi trying ɗin girki. Kullum sai kana santin abincin Firiya kana cewa wow wow nice cook. Ni ma shi yasa yau nake so na maka, Ammar." Tausayinta ya ji sosai ya ce, "Ba sai kin yi stressing kanki ba, Kim. Me yasa kake son ki ga na yaba ki?" Ta ɗaga kai sama kamar tana tunani ta ce, "I don't know why. All what I know shine ina jin wani iri duk lokacin da kake yaban abincin Firiya. Ni ma ina so na ji kana cewa wow wow Kim." Ammar ya ce, "Haba, ta ya za ki haɗa kanki da Firiya? You mean a lot to me, I like you, Kim." Ta ce, "More than Priya." Ya ja tsoki ya ce, "More than Priya for more than her." Kairiya ta yi murmushi ya ce, "Ki je ki canza kayan ki mu je mu ci abinci." Da gudu ta hau sama ta canza kayanta, wani restaurant ya kai su suka ci abinci. Bayan sun dawo gida a rawan 11 dare Ammar ya ce, Da fatan kin yi sallar isha'i kafin mu fita. Khairiyya ta ɗaga kanta ta ce, na yi. Ya ce, yauwa, good girl, yanzu ki je ki kwanta. Kama su Khairiyya ta yi ta ce, ina tsoro Ammar. Ka san da Priya nake kwana, gashi ba ta nan, sai dai mu kwana tare. Haka suka yi ta yi da shi, da ƙyar ya bi ta ɗakin ta ya kwantar da ita akan gadon, shi ma ya nemi dogon kujera can nesa da ita ya kwanta. Amma suna facing juna. Khairiyya ta kalle sa ta ce, Ammar, ka bani labari. Ammar ya zara idonsa ya ce, story kuma, Kim? Khairiyya ta ce, eh kuma sam sai ya bata story before ta yi barci. Ta ce, ni fa bana iya barci ba tare da an bani labari ba. Ammar ya ja tsoki ya ce, yau sai dai ki yi haƙuri, mai baki bata nan. Kawai sai ta fashe masa da kuka tana bubbuga ƙafarta. Ammar ya ce, shikenan, yi shiru, shikenan kin ji.
Najeriya. Suraj da Mune ne da ƙurshe a gaban Zainab suna roƙonta Allah da Annabi akan ta gaya musu inda Khairiyya take. Zainab ta tausaya musu sosai. Dan for the past wata 8 kullum sai Suraj da Zil sun zo suna roƙon su information inda Khairiyya take. Zainab ta ce, yaya Suraj, tana India, New Delhi. Zainab ta ba su address na inda suke zaune a India. Suraj da Mune suka rinka zuba godiya. Za su fita a gate kenan sai ga Zil shi ma ya shigo gidan. Gaisawa kawai suka yi, Suraj suka fita a gate ɗin, Zil kuma ya shigo cikin gidan. Ummi ya samu a falo. Bayan sun gaisa da Ummi, ya ta roƙon Ummi akan ta gaya masa inda Khairiyya take. Ummi ta ce, sai dai ka yi haƙuri Zil, don mahaifinta ya ce kar a faɗa wa kowa inda ‘yarsa take. Haka ya gaji da magiya ya tashi ya tafi. Yana tafiya Ummi ta ƙwala wa Zainab kira. Zainab ta amsa ta fito a ɗakin ta ta durƙusa. Ummi ta ce, kar ki kuskura ki faɗa masa inda Khairiyya take. Komai rintsi, kin ji? Zainab ta ji zuciyarta ya tsinke. 'Cause already ta faɗa wa Suraj. Ta ce, to Ummi, insha Allah. Bayan kwana 4 a Indiya, Khairiyya ce zaune a gaban TV tana kallon Indian film. Ba ta da aiki daman, kullum daga Ammar yana koya mata karatun Alƙur'an sai kuma kallo. Ammar ya ijiye duk wasu aikin shi yana kula da ita. Tun ana aiko mishi ya zo har suka gaji aka tura masa sun yi firing nasa. Yana aiki a wani kamfani da ke Russia. Nan da Khairiyya ta ji da gudu ta tashi tana ihu. Ye, Zainab ta dawo! Da shike sun yi waya da Zainab tana mata wasa tana hanya. Ammar shi kuwa kallon ta yake yi kawai. Buɗe ƙofar da za ta yi ta yi ido huɗu da Suraj. Da sauri ta koma baya, dafa kanta ta don yana sara mata sosai. Za ta faɗi kenan Suraj ya cafko ta. Daidai nan Ammar ya zo wajen, ganin Suraj riƙe da Kim ran sai ya ɓaci sosai. Da sauri ya raba Khairiyya da jikin Suraj. Ya ce, me yasa ka taɓa ta? Suraj ya ce, sorry bro, na ga za ta faɗi ne. Ammar ya masa tsawa ya ce, and so bloody what idan za ta faɗi? I don't you ever think of touching her with your feet. Cak Ammar ya ɗauke ta sai ɗaki. Bayan ya dire ta akan gado ya koma falo ya ga Suraj a tsaye. Ammar ya ce masa, please dan Allah ka bar mini gida, har yanzu bata yi recovering memory ta ba. Suraj ya ce, kar ka damu, ba abin da zan faɗa mata or anything, kawai ina so na ganta. And kuma ta saba da ni ne, please. Ammar ya ce shi fa sam bai yadda ba, dole Suraj ya bar masa gida. Bayan ya kori Suraj ya koma ɗakin Khairiyya, ya zo bakin gadon ya ce, Kim, are you okay? Ta ɗaga kanta ta ce, Ammar, waye wancan? Na ji kamar na san shi. Ammar ya ce, Kim, kar ki yi stressing brain naki, baki san shi ba. He is my friend and kuma wannan shine karon farko da ya zo gidan nan.
Khairiyya ta ce, no, na san shi ko a mafarki na. Ammar ya ce, Kim, kwanta ki yi bacci. Ta ce, Ammar, fim ɗin fa? Ammar ya ce, fim sai gobe, na yau ya isa. Khairiyya ta tura baki ta ce, amma yanzu fa safe ne. Ammar ya ce, na sani, na ce sai gobe ko? Khairiyya ta tura bakinta ta ce, to mai kama da monster. Kusan sati ɗaya kullum Suraj a bakin gate yake yini, idan ya zo da safe to har dare yana bakin gate. Dan Ammar ya hana masu gadi barin sa ya shiga cikin gidan. Da wasa-wasa har ya kai wata 2. Khairiyya za su fita asibiti da Ammar ta ga Suraj a bakin gate ta ce, la Ammar, ga abokinka. Ammar ya juya ya kalle sai ɓata rai ya ce, na gansa, laifi ya min shi yasa yanzu ban kula sa. Khairiyya ta ce, ka yi haƙuri, ka yafe mashi.
Ammar ya ce, na ji, Miss Kim. Ta ce, why not Mrs.? Ammar ya juya ya kalle ta ya ce, sai ran da kika yi aure za ki zama Mrs. Khairiyya ta kalle sa ta ce, to yaushe zan yi, Ammar? Ammar ya shiru bai kula ta ba yana driving kayansa. Kim ta ƙara cewa, Ammar, yaushe zan yi aure? Akwai wanda zai aure ni?
Eh Kim, and you will too, ke ma zaki. What is love, Ammar? Ammar ya juya ya kalle ta ya banza da ita. Kairiya ta ƙara cewa, "Please answer me." Ammar ya harare ta ya ce, "Duk kallon Indian films da yake a banza. Duk sirran da Suraj yake miki da wasu littafai a banza." Kairiya ta tura bakinta ta ce, "Matsala ta da kai Ammar. Ni fa tambayar ka na yi, ban ce kuma ka gaya min wata magana ba." Bayan sun dawo daga asibiti, still Suraj yana bakin gate. Kairiya ta yi kalar tausayi ta ce, "Ammar, please ka yi forgiving abokinka mana." Ammar ya ce, "For your sake I forgive him." Kairiya ta ce, "Yauwa cousin bro, Zainab ta ce kai ba real bro ɗina ba ne ba, kai cousin ne. That means akwai aure tsakanina da kai ko?" Ta kashe masa ido ɗaya tana dariya. Ammar tsuki ya ja ya fita a motar ya samu Suraj. Bayan sun gaisa Ammar ya ce, "Yanzu za kana iya zuwa duba ta." Suraj ya masa godiya sosai ya ce gobe zai zo. Kairiya ta fito a motar ta gaishe shi. Yana murmushi ya ce, "Sister mu, ya kike?" Kairiya ta ce, "Lafiya ƙalau," ita ma tana murmushi. Suraj ya ce, "Gobe ki ijiye mana delicious, zan zo mu sha hira." Kairiya ta yi dariya ta ce, "Ni fa ban iya abinci ba. Amma Priya za ta maka, sai ka zo. Ka zo mini da Nimibi please." Suraj ya yi murmushi ya ce, "Shikenan sis, bye." Ita ma ta ce bye, ta shiga ciki. Bayan sati 2, Kairiya ta shaƙu da Suraj sosai. A cikin sati 2n nan suna kallo tare, su yi game, su yi karatun Ƙur'ani. Ba ta da wani magana sai na Suraj. Ammar kuma ya daina sakar mata fuska gaba ɗaya. Ko da yana dariya, idan ta kira mishi sunan Suraj sai ya ɓata rai. Ita kuma abin daɗi yake mata ɓacin ransa, masifar shi duk daɗi abin suke mata. Yanzu ba abin da yake haɗa ta da Ammar sai gaisuwa, ko da sun fara hira tana kiran sunan Suraj to hiran ya tsaya. A ranar Monday Ammar da Kim a mota zai kai ta asibiti for check-up. Kairiya ta ce, "Ni fa Ammar lafiya ta ƙalau, amma kullum sai faman kai ni asibiti kake. Ni fa ƙalau nake, sai dai sometimes ina jin kamar na san yayi Suraj abokinka a wani wajen. Kaina yana sarawa wata ran idan na gansa." Ammar dai shiru yayi bai ce mata ƙala ba, Kairiya kuma so take ta ga yana ɓata rai yana masifa ta ce, "Ammar, ka san me abokinka ya faɗa min? Wai cewa yayi." Bata ƙarasa ba ya ce, "Ki min shiru. Abokina, abokina, shi ba abokina ba ne, please ki daina ambato sunan shi idan muna tare." Kairiya ta yi dariya ƙasa-ƙasa ta ce, "Wai Ammar, abokinka ne fa, kuma ya haɗu." "Na ce ki man shiru ko? Ina driving, ban son surutu please." Kairiya ita ma ta yi mishi tsawa ta ce, "Wai Ammar, me yasa baka so ina maganar sa? Why?" Ammar ya shiru yana driving, ransa idan yayi dubu ya ɓace. Kairiya ta ƙara masa tsawa ta ce, "Why Ammar, why?" A take ja burki ya ce, "Because I love Kim. Ina son ki kuma ina kishin ki." Kawai sai Kairiya ta yi murmushi, shi ko kallonta yake yi. Sai kuma ta fashe da dariya, ya ga dariyar ta ba na ƙarewa ba ne ya ja motarsa. Bayan ta tsaye da dariyarta ta ce, "Jan, I waited so long for this. Nake kiran sunan abokinka all the time saboda ina son daman ka faɗa mini sirrin da ke ranka. I know kana sona and I love you more, Ammar." Ammar da ke driving ya manta ma yana kan hanya, ji suka yi hon ta ko'ina. Su sun shiga suna kallon junansu, sun haɗa hold up a kan hanya. Jiki a sanyaye ya ƙara da motar, kowa ya shiru ba wanda yake cewa ƙala. Duk sai murmushi suke. Wata mota ne ya zo da gudu yana so ya buge su, da sauri Ammar ya kauce ya ba su hanya. Kairiya zuciyarta ya tsinke ya buga, kanta ya ɗan bugu a cikin motar. Da ƙyar ta iya ɗaga kanta ta kai motar da yake so ya buge su. Dr. Umar. Kairiya duk da bugun da kanta a motar bai hana ta zaro idonta ba. Da ƙyar ta iya fita a motar tana kallon Dr. Umar, shi kuwa Ammar sai ƙoƙarin buɗe ƙofa yake don ƙofar motar ta side nashi ya ƙi buɗuwa. Ganin Kairiya na yi ta faɗa a ƙasa a some. Na san kuna son sanin me Kairiya ta yi wa Dr. Umar da ya kasa barinta. Ganin ta suma, Dr. Umar ya ja motar baya ya ƙara zuwa da gudu zai taka ta. Daidai lokacin Suraj ya ɗauke ta ya matsa a wajen ya ijiye ta a wani motar daban. Wajen maƙil ya cika da mutane da hold up ana kallo. Dr. Umar ganin Suraj sai ya tada injin motar da sauri ba sai motar ya ƙi tashi. Suraj ya je wajen motar ya fitar da shi a motar ya fara jibgarsa yana dukarsa. Daga baya police suka ƙwace su a wajen namijin sojan gaske wato Suraj. Ammar kuma ya ɗauke mu da sauri ya wuce da ita asibiti. Tuna baya.
Tafiya take a buge a cikin Teaching Hospital Maiduguri. Codeine da su Roshi da tablets yana aiki a jikinta. Tana tafiya kamar za ta faɗi ƙasa. Wando pencil da riga armless sky blue ne a jikinta. Aiki ta saka su Kamalu ba soja suka kama su suka musu dukan tsiya, shine ta kawo su asibiti don a ɗan duba su. Take ta biya kuɗin treatment ɗin. Bayan ta biya kuɗin sai tafiya cikin maye take. Idonta ko buɗewa ba ta iya yi sosai, ɗan ƙwayar yana aiki sosai a jikinta. Buɗe wani ofis ta yi, an rubuta Dr. Umar a saman ofis ɗin. A lokacin Dr. Umar yana dube-dubensa a laptop. Bin ta yi da kallo ya lashe leɓensa, zama ta a kujerar gabansa ta ce cikin maye, "Dakta sannu, ina jin bacci sosai wallahi, ka bani magani, ban son baccin nan." Tana magana cikin maye. Dr. Umar na mamajo ne na ƙin ƙarshe. Yana da bala'in son mata, ya yi lalata da mata a ofis nashi ba adadi. Matarsa ɗaya Zuhura, yana bala'in santa a cewar shi, but ba ranar da baya aikata zina. Dr. Umar ya ce, "Ah baby, kina da kyau, na san mai ya kawo ki, karki damu za ki samu. Tashi mu je farm house ɗina." Khairiyya hankalinta kaf baya jikinta ta ce, "To ba zan iya tashi ba." Ya ce, "Karki damu dai." Da ƙyar ta iya tashi, ya taimaka mata har suka fita a asibitin. Ya saka ta a mota, a lokacin wani yaron Kamalu Bat ya gansu. A take ya bi bayansa har suka ƙarasa gidan. Bayan ya shigar da ita farm house nashi ya kai ta har ɗakinsa. Yana tattaɓa ta tana tura hannun shi ta ce, "Ruwa." Dr. Umar ya ce, "Yi shiru, bara na kawo miki ruwa." Bai fi minti 1 da fita ba ya zo da ruwa a kwaf, bai bata ba sai da ya buɗe durowa ya ɗau ƙwaya ya jefa ƙwayar a cikin ruwan. Tana kallo ta kasa magana. A lokacin ita kuma tana bala'in jin ƙishi. Yana miƙa mata, da sauri ta karɓa ta shanye tas. Bayan ta gama sha ta ji tana sha'awa sosai. Ita da kanta ta fara shige masa, ya fara kissing nata ta ko'ina. Sai shafa ta yake ta ko'ina, ji yayi an buge sa ta baya. Kamalu Bat ne da abokansa, duka suka rinƙa masa sanda suka ga jini ko'ina suka bar shi. Suka taimaka wa Khairiyya har cikin mota, suka saka ta a mota ta fara shigewa Kamalu Bat da yake zaune a bayan motar. Da sauri ya fita a motar, tashi ta ta fara kama ɗayan yaron da yake driving seat. Shi ma a take fita a motar, neman igiya suka yi mai ƙarfi suka ɗaura hannunta da ƙafarta. Sai shure-shure take tana kuka, "Wayyo cikina." Bayan sun ɗaure ta suka kai ta wani private hospital. Suna zuwa suka yi sa'a akwai dakta, da sauri daktan ya mata allura. Bata fi minti 5 ba bacci ya ɗauke ta. Bayan awa 5, a hankali take buɗe idonta har ta buɗe gaba ɗaya. Ganin tana ɗakin asibiti ya sa ta tashi da sauri. Zaro sexy eyes nata ta ce, "Ah." Hannunta ta sa a dogon gashinta ta fara tarwatsa gashinta tana cewa, "Ya Allah, ya Allah." Komai ta tuna, komai ta recalling, ta ce, "How dare him touch me? How dare him kiss me? Who the hell is he? How dare him kiss me with his stupid, stupid, dirty mouth?" Da gudu ta shiga toilet na ɗakin ta tofar da miyau. Jakarta da ke gefen gado ta ɗauka ta fita asibitin gaba ɗaya. Gida ta wuce direct, tana zuwa ta faɗa toilet ta rinƙa wanke jikinta da soso tana dirza. Har wani zafi take ji tana hawaye. Bayan ta gama dirzar jikinta ta fara brush kamar ba gobe. Daga baya jini ne kawai yake fitowa a bakinta, duk da haka bata daina brush ɗin ba. Sai da ta gaji don kanta ta fito a ɗakin. Tana hawaye tana shafa cream. Bayan ta gama shafa mai ta buɗe wardrobe nata ta cire dogon riga 'yar kanti ta saka. Kayan ba ƙaramin kyau ya mata ba, ya amshi jikinta sosai. Sai cewa take, "Allah ya isa dakta tsinanne, wallahi sai ka yi da ka sanin taɓa ni da kai. Kuma ƙazaman su Kamalu sun taɓa ni kai, Allah ya isa wallahi." Ta cika zuciyarta yana ƙuna, sai tunanin abin da za ta yi wa Dr. Umar take. Tashi ta yi ta ɗau gyale baƙi ta yi rolling, wayanta ne ya fara ringing, ta ga Kamalu Bat. Da sauri ta ɗauka ta ce, "Kana ina?" Kamalu Bat ya ce, "Hajiya, ina bakin gate, ga motarki." Ta ce, "To fita." Ta yi har bakin gate ɗin. Tana fita ta wanke Kamalu Bat da mari, ta manta shi ma ba shi da lafiya. Ta nuna sa da yatsa ta ce, "How dare you, Bat? How dare you touch me da ƙazamin hannunka?" Kamalu Bat ya sauke idonsa ƙasa ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, ba da son raina ba ne na taɓa ki, taimaka miki muka yi. We save you daga waccan likitar." Ta ja wani dogon tsuki ta ce, "Ina so na samu kowane information a kan shi daga nan zuwa next week."
So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.